Aminci zai tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji El Rufa'i na dab da cika sharuɗan belinsa a mako mai zuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da ta kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Rahotanni sun nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i na dab da cika sharuɗan beli da kotu ta gindaya masa, kuma ana sa ran za a kammala dukkanin matakai da ake buƙata a cikin mako mai zuwa. A cewar rahoton, lauyoyin El Rufa'i da masu ba da belin na ci gaba da kammala takardu da sauran bukatu da kotun ta shimfiɗa domin tabbatar da sakinsa daga tsare shi. Tun da farko dai kotu ta amince da bayar da beli ga El Rufa'i, amma ta umarci cewa ya ci gaba da zama a tsare har sai an cika sharuɗan da aka gindaya masa. A wani hannu kuma za ku ji ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar ADC, Honorable Isa Ashiru Kudan, ya bayyana Barista Irmiya Ishaku a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamna domin tunkarar zaɓen 2027. A cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba, Ashiru ya bayyana Kaktik a matsayin gogaggen lauya kuma kwararren ɗan siyasa da ya yi wa al'umma hidima, ya kuma tunatar da cewa ya taɓa wakiltar mazaɓar Zango a majalisar dokokin jihar Kaduna har sau uku. Ashiru ya ce kwararren Irmiya a fannin shari'a da kuma gogewarsa a harkokin majalisa sun nuna irin basira, nagarta da jajircewa da ake buƙata wajen tabbatar da ci gaba da kare doka da oda da kuma samar da adalci ga al'umman jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.